Sannan duk lokacin da mutum ya zamanto mai taimako, Allah subhanahu wata'ala ba zai zubar da shi ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana kare shi daga makircin abokan gaba. Duk lokacin da ka riƙe amana, Allah subhanahu wata'ala ba zai tuzarta ka ba. Mu kalli Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aike su wajen Fir'aun, mai Annabi Musa ya gaya ma Allah? Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Harun akhi. Ku kalli martaba da tausayi da kuma yanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake son ci gaban wani, sai ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ba ɗan uwan shi Haruna ya zama annabi. Kun ga babu keta, babu hasada, babu gaba, babu mugunta, babu wani abu sai alkhairi a cikin zuciyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. An taɓa tambayar Aisha radiyallahu anha cewa wace alfarma aka taɓa tambaya wacce tafi kowace alfarma kima. Me Aisha radiyallahu anha ta faɗa? Ta ce alfarmar da Annabi Musa ya neman ma ɗan uwan shi Annabi Haruna ya zama annabi, domin ba za a sake samun haka ba. Saboda haka ka zamanto mai zuciya irin wannan. To da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya riƙe Allah, ya kiyaye Allah, ya nemi alkhairi ga al'umma, mai Allah subhanahu wata'ala ya mishi lokacin da ya je gun Fir'auna? Fir'auna ya iya halaka shi? Ku kalli ƙarfi irin na Fir'auna. Duk wanda za a kwatanta da mulki wanda yake zalunci, wanda ya ƙasaita, in aka ƙure sai a kwatanta shi da Fir'auna. To amma duk da haka ku kalli abin da Allah subhanahu wata'ala ya mishi. Saboda me? Saboda bawan Allah Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya riƙe ainihin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce. To haka kai ma idan ka riƙe abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ka aikata, Allah subhanahu wata'ala zai kiyaye ka, zai halakar da abokan gabanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana, tadarakul gumuma wal humuma bis sadaqat yakhshifu Allah ta'ala durrakum wa yansurukum ala adukum. Ku kare, ku kiyaye, ku tunkudar da ababen bacin rai da na bakin ciki da yin sadaka. Yakshifu Allah ta'ala durrukum, Allah sai ya tafiye muku da cutar ku. Duk wani abu da zai zama cuta a gare ku ko ya cutar da ku, Allah sai ya tafiyar da ku. Sannan wa yansurukum ala aduwikum, kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba ku nasara akan abokan gabarku. To saboda haka a matsayinka na wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala, idan ka kiyaye dokokin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye ka. To yaya ake kiyaye dokokin Allah? Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa hadha ma tu'aduna likulli awwabin Hafiz. Wannan gidan aljanna, wannan jin daɗi, wannan martaba, wannan girmamawa, wannan matsayi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanajin shi, yana bayarwa ne ga dukkan mai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Ai al'awwab ruju'un ila Allah subhanahu wa ta'ala, shine mai da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kake mai da al'amarinka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Idan wani abu ya same ka, wa kake zargi? Koko kana faɗar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a faɗa? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su mutanen ƙwarai, mutanen kirki, mutanen da Allah ke so, mutanen da Allah ke karewa, mutanen da Allah ke martabawa, mutanen da Allah ke ba matsayi, su ne waɗanda in masifa ta same su suna mai da al'amarinsu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duk lokacin da ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, za ka zamanto kuma kana daga cikin masu tuba zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi ingantacce cewa wallahi ni ina tuba zuwa ga Allah sau 100 a rana. A wani hadisin sau 70 a rana. Kai sau nawa kake tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala? Mutum da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kima, ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi. Kai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi ma duk abin da zai Allah ya gafarta mishi na gaba da baya in ma da ya yi zunubi. To kai abin da kake aikatawa kana da garantin Allah ya gafarta ma?
Dan me ba za ka tuba ma Allah ba ka daina aikatawa? Shin sai ma ka yi zunubi kake tuba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama zunubi ya aikata ya tuba. Dan me ba za ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba? Aƙalla ko sau 100 a rana kai astaghfirullah ko subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Don me ba za ka yi ba? Wannan lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ya ba za ka yi amfani da shi ba? Inda za ka raba lokacinka, za ka samu lokacin da kake amfanuwar kanka ya fi lokacin da kake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan kai dabara ka bi dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, sai zamanto 24 hours Allah yana rubuta ma lada. Saboda me? Saboda ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. To ka zama mai tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ka zamanto kana nadama akan abin da ka aikata. Duk abin da mutum ya aikata, ya zamanto in abin nan ba mai kyau ba ne, ya yi nadama, ya roƙi Allah, roƙi gafara, ya roƙi tsira. Allah mai gafara ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana azurta mutum ta inda yake tsammani da inda baya tsammani. Mu kalli tarihin macijiya wacce yake makauniya. Akwai wani mutum yana gefen wata bishiya, sai ya ga wani tsuntsu yana kamo abinci, watan ya samo kamar nama ko makamantan irin wannan, sai ya zo daidai kan wannan bishiyar sai ya sako nama. Me mutumin ya yi? Sai mutumin ya hau kan wannan bishiya ɗin. Lokacin da ya hau kan bishiyar, sai ya tarar da wata ƙatuwar macijiya makauniya wacce yake ta daɗe shekarunta ya yi nisa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko tsuntsu yake kawo mata abinci don jin ƙai da tausayi irin na Allah subhanahu wa ta'ala ga bayin shi. Idan ka san ka aikata wani abu na cutar al'umma, ka yi nadama, kamar musu da hakkinsu, Allah zai azurta ka. Kuma zama da mutanen kirki yana sa ka zama mutumin kirki. Shi yasa akwai labarin mata mai kaza. Mafi yawancin ku sun san wannan tarihin, amma zan maimaita shi don ya zamanto wa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Akwai wani bawan Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi arziki, ya mishi dukiya, ya bashi dukkan abin da ake so a duniya, amma marowacin tsiya ne, baya taimakawa, baya agazawa, baya tausayawa, baya bayarwa. Amma yana da mata, matar kirki mai addini, wacce take ɗora shi akan hanya ko da yaushe. Wata rana suna zaune tare da matar da wannan mijin marowaci, sai ga wani almajiri ya zo yana bara, ya ce don girman Allah ku taimaka mun koda da ƙashi ne in samu in ɗan ci, yunwa nake ji, wajen kwana 3 ban samu wani abinci na ci ba, sai ruwa sai dabino kawai. Matar ta ce a taimaka mishi a bashi. Me mijin ya faɗa? Ya ce ba za a bashi ba, almajirai yanzu barar tsiya gare su, in aka bashi yau gobe ma dawowa zai ya hana. Da yake Allah subhanahu wa ta'ala shi bashi arzikin, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya jarrabe shi shi ma, sai Allah ya ƙwace mishi wannan arzikin. Babu gidan, babu dukiyar, babu yaran gidan. Ita ma matar dole za ta tafi don ba shi da abin da zai ciyar da ita. Ta fita. Allah subhanahu wa ta'ala da ikon shi sai ya azurta wannan matar da wani miji bawan Allah mai taimakawa, mai agazawa, mai tausayawa, mai bayarwa. Shi kuma wancan mijinta na farko sai ya koma almajiri. Ana nan ana nan wata rana sai wannan bawan Allah wanda Allah ya jarrabe shi saboda rowar shi sai ya tafi bara. Yana tafiya ana nan sai ya tarar da wasu mutane su ma suna cin kaza. A wannan lokacin shi ma sai ya ce, don Allah ku taimaka mun koda da ƙashi ne in ɗan samu in ci.
Wannan matar ta ce wa mijinta a bashi, sai mijinta a ki bashi mana, ai mun saba bayarwa, ba Allah ne ba mu ba, a bayar ba komai. Ta ɗauki wannan abin ta kai mishi, da take dawowa wajen mijinta sai mijin nata sai ya ga jikinta da sanyi, hankalinta ya tashi, ta shiga cikin wani yanayi. Ya ce, ya na ga kin canza? Ta ce, mai gida, ka san cewa a bazawara ka aure ni ko? Ce, na san haka. Ce kuma na gaya ma cewa mijina da na aura na farko mutum ne mai dukiya. Ce ƙwarai. To yanzu wancan mutumin da ya zo bara, wallahi shi ne wancan mijina na farko ɗin na taɓa gaya ma. Sai wannan mutumi sai ya murmushi, sai ce, to ai kuma ni ne wannan almajirin da na zo bara kuka hana ni kazar. Kun ga a nan Allah subhanahu wata'ala sai da ya ƙwace matar ya ba wannan mutum, ya ƙwace dukiyar ya ba wannan mutum, ya ƙwace komai ya ba wannan mutum. Shi wannan ya koma almajiri yana bara, shi kuma wannan ya zamanto attajiri mai taimakawa. A matsayinka wanda Allah ya ma arziki, kana ganin Allah ba zai iya ma haka ba? Da me ba za ka taimaka ba? Da me ba za ka agaza ba? Da me ba za ka tausaya ba? Da me ba za ka bayar ba? Banda wannan, ka zamanto mai yawan ibada. Ka zamanto mai yawan ibada. Ibadullah ka annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. In kai baka ganin Allah, Allah yana ganin ka. Yaya kake bautar Allah subhanahu wataala? Duk abin da za ka yi na bauta, ka tabbatar da cewa ya dace da koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sahabbai suka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me suka aikata Annabi bai hana su ba? Me Annabi ce su aikata suka aikata? Ka yi ƙoƙari ka yi koyi da wannan. Amma duk koyarwar da ta saba ma ta Allah da ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da yanda sahabbai suka yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta saba ma wannan, to ka bar shi kawai. Ka yi abin da Allah ya ce, abin da Annabi ya ce, ka kuɓuta. Amma duk lokacin da za ka aikata abin da wani ya gaya ma, ba Allah ne ya faɗa ba, ba Annabi ne ya faɗa ba, in ka ce ya kawo ma ayoyi Alƙur'ani ba zai kawo ma ba, in ka ce ya kawo ma hadisai ba zai kawo ba, to wannan abin ka bar shi, ka koma abin da Allah ya ce da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Idan wannan ba su ishe ka ba, to wannan kuma zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya. Allah ya kare mu. Banda wannan, ka zamanto mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala shi ke jan mutum ada'ima a mara aikata abin da Allah ya umarce shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka da yin sallah. Shin so nawa kake yin sallah a rana? Kana yin ta akan lokaci? Kana yin ta yadda Allah ya faɗa? Kana yin ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar? Koko kana yin ta ne don son zuciyarka, don son ranka? Ita sallar kana yin ta akan lokacinta? Kana yin ta a cikin jam'i? Ka yi tunani. Koko kasuwancinka ya hana ka kai sallah? Koko kasuwancinka ya hana ka yi ta a cikin jam'i? Koko kasuwancinka ya hana ka aikata ta kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka aikata? To idan baka aikata ta kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka aikata, to ka sani cewa as-salatu imaduddin, ita sallah ginshiki ce, fila ce, ainihin ita ce farkon foundation na addini. Duk wanda ya tsaye da ita faqad aqama ad-din, ya tsaye da addini. Ya tsaye da sallah yake tun daga wajen ɗaharar ka tukunna, ta nan ake gyara sallah. Duk lokacin da ka tsaye da sallah yanda take, kai ta kamar yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kuma ya koyar, to za ta hana ka alfasha, za ta hana ka abin ƙi, duk wani abu da ba shi da kyau za ta hana ka. To tambayi kanka, kana sallah kana zina, me yasa kake zina? Sallar kuma gashi kana yi, anya kana yin ta yanda Allah ya faɗa? Kana sallah kana ƙarya, Me yasa kake ƙarya? Anya ko kana yin sallar kamar yadda Allah ya ce? Kana sallah kana cin amana, me yasa kake cin amana? Anya ko kana sallar kamar yadda Allah ya ce? Kana sallah kana zamba, me yasa kake zamba? Anya kuwa kana yin sallar kamar yadda Allah ya ce? Kana sallah kana hasada, me yasa kake hasada? Anya ko kana yin sallah kamar yadda Allah ya ce? Kana sallah kana annamimanci, anya ko kana yin sallah kamar yadda Allah ya ce? Kana sallah kana kisan kai, anya kuwa kana sallah kamar yadda Allah ya ce? Wacce irin sallah kake yi wacce bata hana ka aikata wannan ba? Allah ya gaya mana inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To idan duk waɗannan abubuwan ka tsaya kana yin sallar a cikin jam'i, to ya kake tsarkinka? Kana yin tsarki yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar? Idan mace ce ke, kina tsarki kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya koyar? Ya kike wankan haidarki? Ya kike duba bikinki? Ya kike duba janabarki? Ya kike kaza? Ya kike kaza? Ki tunani, in baki gyara ba, ya za a yi sallar ki ta kyau? In ba gyara ba, ya za a yi sallar ki ta kyau? To saboda haka wannan sallah da muka yi magana tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Yana da kyau a matsayinka na musulmi ka kiyaye ta, sai Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye ka. Sannan kuma ya zamanto duk abin da za ka yi ka gyara ainihin zuciyarka, ya zamanto zuciyarka tsarkakkiya. Domin malamai sun raba zuciya gida uku, suke cewa ita zuciya kamar ƙwarya ce. Akwai zuciya ta mumini, akwai zuciya ta kafiri, akwai zuciya ta munafiki. To saboda haka zuciya ta mumini kamar ƙwarya ce wacce aka fafe samanta, ƙasanta kuma yana nan daidai, in an zuba ruwa ko wani abu zai zauna daidai. Zuciya ta munafiki kamar ƙwarya ce wacce aka fafe sama aka fafe ƙasa, duk abin da aka zuba sai ya zube, ba zai amfane shi ba. Zuciya ta kafiri kuwa ƙwarya ce wacce yake ba ainihin ba a fafe ta ba, duk abin da aka zuba ma ba zai shiga balle ya amfanar da ita. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka ma waɗannan ma'aikata na wannan gidan talabijin Wisal Hausa, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ɗaukaka wannan gidan talabijin na Hausa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu albarka. Za mu tsaya a nan, muna ma ƙasanmu da sauran ƙasashen musulmi addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana halin da muke ciki. Allah ya taimaka mana, ya agaza mana, ya tausaya mana, ya buɗa mana, ya ba mu alkhairin duniya da lahira. Muna roƙon shi idan mutuwar mu ta zo ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai Allah ya kai mu wani lokacin. Bisalam.
وذكر فإن الذكرى